Sabon son kai ne da yasa ba za mu yi hukunci na adalci a cikin wa'annan coins ba, har da yasa a kullum har sai an ja mana kunne akan holding da kuma yin register da kuma mi mallakan abin. Yan bumburutun ma iyaka wannan su suke so. Yan bumburutun ma iyaka wannan su suke so. Ana ta kwashe coins ana tura wa Turawa. Ana ta kwashe coins ana ta tura ma Larabawa. While kuma waɗannan Larabawan duk da titin da duk da ruwan shan da suke sha tsaftatacce gwamnati ke basu, gwamnati suke basu, ba su suke abin nan ba. Kai kana da cikin yunwa da matsi da takura cikin 'yan siyasa marasa imani, cikin 'yan siyasa marasa tausayi, cikin 'yan siyasa masu ƙyanƙyasassan zuciya. Allah Subhanahu wataala ya aiko ba saƙon Pi Network tun daga inda yake har zuwa gare ka. Allah Subhanahu wataala ya aiko ba saƙon Sidra Bank tun daga inda yake har zuwa gare ka. Wai wannan Sidran ne ake cewa ka yi sauri ka tara Sidra. Disamba za a yi halving, ka yi sauri ka tara Pi. An gama mining ba a samun sa, amma ka kasa gane me ake nufi. Ka kasa gane me ake nufi. Akwai wani al'amari wanda yake ban dariya ga mutanen da suke kira za su mallaki account na mi, na Pi Network, waɗanda na latti shigowa mining ko waɗanda rasa passphrase ko kuma na rasa wani abu. Wannan abu yana mugun ban dariya. Wai sai ka ji mutum ya yi ma wata magana, eh to ai wannan account din sunan da yake kai ba sunana ba ne, ta yaya za a yi masa KYC? To ina zan in samu wanda zan masa KYC? Misali idan sunan account ɗin na Ibrahim Muhammad, to wannan Ibrahim Muhammad ni kuma ga na Abdullahi Sani, ta yaya za a masa KYC? Tambayi kanka tsakaninka da Allah. Yau a ce ga wani account wanda aka yi mining ɗin Bitcoin, akwai Bitcoin ƙwara 100 ciki, an yi mining ɗin Bitcoin ƙwara 100 ciki. To sai a ce a ƙaddara yanzu, sai a ƙaddara ka tsinci wannan account ɗin. Sai ka ce ai account ɗin ni sunana Abdullahi Sani, kuma gashi account ɗin Ibrahim Musa. Kai, abin nan bari ya tabbatansa ko? Sai ka ce bari ka yi tabbatansa. Bitcoin ƙwara 100. Ka tsinci account ɗin da aka yi mining ɗinsa, an manta da shi can. Iya abin da ake so shine ka ɗora fuskar ka akai, ka ɗora abin nan, ka ɗora komi duka da detail ɗinka da sunanka, sunan number ka da komi da address ɗinka duk ka ɗora. Abin da ake buƙata kai kenan. Wannan account ɗin ka mallake shi na Bitcoin ƙwara 100, sai ka ce a ka sunana Abdullahi Sani, wannan kuma account ɗin abin da yake kai a Kasimu Sani. Kaga to Kasimu Sani Abdullahi Sani ba ɗaya ba ne, ta yaya kai ba zan kawai ayi jiwa da abin nan. Haka za a yi. Haka za ka yi. Duk wani kuskure da aka yi a cikin Bitcoin shine aka gyara a cikin Pi Network. Duk wani kuskure da ake tunanin an yi a cikin Ethereum shine aka yi mi aka gyara a cikin Sidra Bank. Ko ka yadda ko ka yadda, ko ka so ko ka so, Pi Network in dai kana raye sai an waye gari ranar da zaka ci jatsan ka ce da na sani sanda aka yi mining ɗin Pi, da ma na mallaki account 100 na Pi, da na sani sanda aka yi mining ɗin Pi, da na mallaki Pi ƙwara 100,000 kaza. Wannan da na sanin waɗanda aka yi mining ɗin Bitcoin still suna cikin sa yanzu. Wannan da na sanin sanda aka fara sayan Bitcoin da naira 5,000 a baka Bitcoin ƙwara nawa suna da cikin sa yanzu. Masu wannan da na suna hadda ni. Ni na taɓa sayan Ethereum na naira 5,000. Idan na faɗa muku ƙwara nawa aka ba mu, wallahi sai kayi mamaki. Ethereum na 5,000 da aka bani shi lokacin ban fahimci me menene sabgin crypto ba. Nace me zai yi da wannan abin? Gudan me yawa aka ba, ba zan faɗa muku adadi ba, ka koyi dariya ta. Na 5,000, 5,000 naira. Nace me zai yi da wannan abin? 2016 ne, 15 to 16. Nace me zai yi da wannan abin? 2015 ne nake jin ban manta ba. To yau ina cikin masu da na sani akan wannan. To ka tambaye kanka wa'anda su babana da aka ce kawo 5,000 a baka Bitcoin ƙwara 200,000 ha. Dubu 5,000 aka ce mana uba nawa yana jina baba kana jina ya bashi Bitcoin ƙwara 200,000. Akai akai idan mula fije da shi labarin wannan labarin. Saboda haka a taƙaice abin da nake so in ji hankalin mu shine kar ka ga kana da Pi ƙwara 100 ka ce a ka ai an ce GC bin na ai ko ƙwara 100 nake da shi is okay to me. A wallahi dan uwa ta ce zuwa neman Pi. Wallahi ko ƙwara nawa kake da shi ta ce zuwa neman Pi. Sidra ko nawa kake da shi ta ce zuwa nema. Menene dalili na akan wannan magana shine ka tambayi kanka 2013 nawa buhun masara yake, yau nawa yake? Abin gaba zai ci fa. Gaba an kai. Ba fata muke ba, a'a, Allah ne yake kawo wannan sauyin, shine yake kawo wannan juyin juyin zamanin. An yi lokacin da duka girman jiha allocation ɗinta aka bata, duk girman jiha ba a wuce bata naira miliyan 1 ai wannan lokacin. To what of now? Nawa ake turowa? Iya local government ɗinku sai a turo muku albashin wata gabaki ɗaya, a turo muku naira miliyan 700 yanzu. Iya local government ɗinku kawai, ba jihar ba.
A'a, wannan sauyi ne na Allah Subhanahu Wata'ala. Saboda haka abu na biyu da zan yi magana akai shine transaction da ake na Pi da Sidra. Muhallin shahid anan shine ka sauke wa mutane haƙƙin da yake bisa wayanka. Duk wani mentos wanda ya sa abin da yake arewacin Najeriya yana jan kunni wa mutane cewa su daina transaction na Pi Network. Bawan Allah na akwai wannan dokar cikin white paper su. Bawan Allah na ya fito da kansa ya sake magana. Ba Yahudi mutum mugun mutum ne, ko da kaddara bai yi wannan hukuncin ba, akwai wanda suka yi wannan magana cewa in daina wannan magana, ba zan daina ta ba. Ko da kaddara Nicholas bai yi wannan hukuncin ba, wai ana razana mutane saboda su yi transaction da yawa. To ai yanzu ana so a samu mahita ne. Wannan magana ala yanta ba dan a razana mutane bane, a ala yan wannan magana ne domin mi a samu way out, kai ka samu makanka, saboda babu bakin ciki kamar a ce da kai aka yi da kuma wahala tun 2000, 2021, 2022, 2020, da kai ake mani na Pi Network. Yan area ka sun tsangwame ka, yan uwanka sun addabe ka, makusantanka sun tsane ka saboda kala mining. A waye gari yau a ce an waye gari an je open mainnet, a ce Pi Network ya fito da farashi kaza ko kuma Sidra ya fito da farashi kaza. Al'ummomin da suka tsaddame ka ɗin suka adabe ka sun saka ma ido ga dukkan mining ɗin da kake yi. Wallahi in ku yadda kuka yadda, takanas ta Kano, mutumin da ya tsane ka ya adabe ka game da mining zai zo gidanku, wallahi zai sallama ku, wani an ce ta fashi, ya ake ciki, sallama mu wuce. To ka tambayi kanka, a kaddara Nicholas ya yi wannan hukunci, ai block da account ɗinka, daidai gabar da ya ma wannan tambayar, me zaka ji? Ka gama kukanka ne fa cikin ɗaki, ka fito waje, ya tare ka ya ma wannan question ɗin, ya zaka ji? To wannan magana Allah yanta ne ba don kuma dan a sami out. Idan ka san ka taɓa transaction ɗin Pi Network ƙwara 10 zuwa sama, kada wanda ya kira ni ga ya ce wai mai dan akwai wanda sai na wannan, sai mutum ya kira ni ya riƙa min irin wannan tambayi, wai har da ni da guda 10, bakin guda 10 abin da ya yi sama. Ba mu fatan Nicholas ya hukunta mutane. In ka san ka taɓa transaction, don Allah ka je tun wuri ka samu wani ƙaramin account ka mallaka, ka samu wani ko da sunan da yake kai kan account ɗin ba nashi bane, a je ga national ID card ai editing, a rufe wannan suna, a yi tafi da sunan da yake kan account sama, a je a yi KYC, ka mallaki account ɗin, komai zaman sa ƙarami, ko da ƙwara 10 ne a ciki, ka mallake shi ne bisa na tso zuciya cewa ko da an hukunta ka ga wancan account ɗin, kala da wani wanda zai saving ɗinka. Wannan shine makasudin wannan maganar. Da wanda sai ya taɓa transaction, da wanda ya shigo Pi Network da baya sai dalilin not ko ya fahimci mining, wa'annan su nake ba irin wa'annan shawarwarin. Kuma idan za ku samu wannan account ɗin, ku same su ga wajen mutane masu amana wayanda kun ka san kar a je open mainnet mutum ya amshi account ɗinsa. Wallahi wannan case ɗin suna nan kuma sai an yi su. Ku rubuta ku ajiye, sai kun ce na faɗa. Wasu da yawa sun sassayi account ga wasu, wasu da yawa sun sassayi Pi coin ga wasu, wasu sai account na Sidra ga wasu, wasu da yawa sun sai Sidra ga wasu. Kuma wannan shari'o'in sai an yi su open mainnet. Muna roƙon Allah ka kare mu daga yanzu da kowa. Muna Allah kare mu, dan Allah ya gani mun yi taka tsantsan wajen tantance wa'annan abubuwan. Idan za ka mallaki irin wannan account ɗin, ka tabbatar mutum na wanda za ku yi yarjejeniya da shi, ko dai ɗan area ku, ko wanda kuke gari ɗaya, ko wanda kuke jiha ɗaya, wanda ko da ya zo ya tashi da tashi na kai tsaye, kana iya sa police su kawo ma shi domin mi a baka haƙƙinka. Wallahi tun yanzu an fara samun wannan cases ɗin, yana da wahala in yi kwana 3 ba a kira ni da irin wannan case ɗin ba. Na sayi account ga hannun wani, na ci yanzu ya ƙwace abinsa. Na sayi Pi ga hannun wani, na ci mafa ɗin ya fita, idan duba san inda yi ba. A taƙaice kenan. Sai dangane da issues na Sidra Bank, wayanda suke transaction na Sidra Bank kuke ta turawa ɗauki ba daɗi. Akwai kamfuna da yawa wayanda suka fito ala investing na Sidra, musamman wani kamfani da aka ce ma GLN, kamfanin suwa Muhammad a Hossam, da ina jin Laraba Hussaini ne suke ce wannan Hossam ɗin. A taƙaice dai kenan musulmi ne. Sannan wannan kamfanin nasu ya inganta, ingantaccen kamfani daga iya binciken da aka yi na investing ɗin. Suna da link ɗinsu yana nan kan Twitter handle ɗinsu. Amma abin da nake baiwa mutane shawara shine kar wanda ya je investing ɗin Sidra yanzu, kar wanda ya je investing ɗin Pi Network yanzu a wajen kowane kamfani, haka zalika Sidra. Menene dalili na akan wannan? A yi haƙuri, idan aka je open mainnet, idan aka je kasuwa ta kowane coin cikin wa'annan, to duk kamfanin da ya ce ka je ka yi investing, to investing ne wanda zaka ci riba ka yi. Amma yanzu kamfanin da ka kai ma coins ɗin ka ci ka yi investing, wannan kamfanin iya kai ne zai moro da kai. Allah ta'ala ya sa la fahimta ta, iya kai ne zai moro da kai. Abin da za a tsakuro maka ko aini ɗaya zaka yi mining ɗinsa, abin da za a tsakuro maka yanzu ko aini ɗaya zaka yi mining ɗinsa.
Sannan bata daga cikin kamfanin da za a yi investing da su, wannan shine kamfani na farko da ya fara bayyana kasuwa. Suna ce kasuwa kaɗa ɓoye, sun ki bayyana kasuwa har sai an je kasuwa an yi masu dala farashi, an baka tafa swapping. To a nan ne zaka ɗauki coin ɗin ka je ka yi investing. Bitcoin an fara investing ɗin shi ne ba sai da aka yi listing ba. Ethereum an fara investing ɗin shi ba sai da aka yi hakan ba, da sauran coins ɗin. To waye su wa'yan ganin? Saboda ayin wato su sun saboda sun san abin da ke tafe. Ala ce ala ta kere-keren motoci saboda ku, ala ce ala ta kere-keren komi saboda ku. To shi yasa suke so su yi sauri su chapter coins ɗin su tara. Muhammad Jafari kwanan baya wani testa wanda ba a san me dalilin wannan abin ba, duk wani wanda ya saya coins na Sidra an dawo masa da shi. Shin baka tsammanin irin wannan abu ya sake faruwa da kai yanzu? Wallahi, to me, ga iyatawa fahimta, ku tambayi makusantanku, mentors ɗin da suke bincike tsakaninsu da Allah. Gare ni da mutum ya mallaki coins ya zo a yi masa transaction ɗinsa na Pi da na Sidra, gwara ka samu account na Pi ɗin ka saye ko ka samu account na Sidra ɗin ka saye da ka saye coins a yi ma transaction, saboda kowannen su babu mai tabbaci a kai. Anytime idan Nicholas ya tashi hukunci ya hukunci haka, ba mai kwata ka gare shi. Wallahi wanda ke monitor ɗin ka sai ce ma to Allah ya sauka. Idan Muhammad Jafar ya sake test ɗin da ya kwanan baya, akwai ɗaya daga cikin mentors wanda kowa ya san shi, ba zan faɗi sunansa ba, sai da ya hasara naira miliyan 2 da ya san Sidra da miliyan 2. Wallahi duk an mai masu abin su. Haka zalika akwai ɗaya daga cikin mentors, Mallam Suleiman, lokacin da ya fara sayan Sidra da na bashi wannan shawara da ɗauke ta, ya sai Sidra shi ma na miliyan 2, amma duk account ya sayi sula na hannunsa, kowanne ayi takarda da yarjejeniya. Menene makasudin wannan magana? Shine ko me za mu yi, mu zauna mu yi gaskiya mu huta, mu taimaka mining, mu tara coins, mu mallaki coins na Sidra da na Pi. In ka shekara ka kai mining a Telegram, wallahi yanzu san su mi babu ruwa na Telegram, kama ƙyale shi ma ka te kawai ka tara Pi da Sidra. Allah subhanahu wataala ya sa Pi coin da Sidra su zama sala arzikin duk wanda ya mining ɗinsa. 091 26 19 0447, 091 26 19 0447. Duk abin da zaka iya tambaya ga namba na. Don Allah a riƙa tambaya mai mahimmanci, a daina tambaya ta izgili da kuma tambaya ta ko na to ka ga kiɗa sai ka kira waya tunda ka samu namba. Don Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.